Ni dai a madadina da ni da sauran shugabanni na Arewa Jamus Zalla na ƙasa baki ɗaya, muna kira gare su kar wanda ya sake ba Shagon Audun Tunga dambe. Ai ni kamar yadda na faɗa maka, in dai yaran nan tsakaninsu da Allah da zuciya ɗaya suka yi taron su da suka yi na Kano cewa suna so su haɗa kansu ɗan wasan Arewa dan tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to su tsaya, ko dai a maida dokar a Alasan zuwa shi ma 30,000 da sati ɗaya ba kuɗin abinci, ko kuma a ɗauki na Audun ba Shagon Audun Tunga a maida irin na Alasan wata 2 da 250,000, domin duk laifin iri ɗaya ne.
Alhaji Baba Gambo na 'Yan Kuzu, yanzu kenan in na fahimce ka, shi Shagon Audun Tunga, shi Alhassan kai, ko dai a dawo da shi hukunci ɗaya da na Shagon Audun Tunga, ko kuma shi ma Shagon Audun Tunga a ɗauki hukuncinsa a kai shi iri ɗaya da na Alhassan.
Tabbas haka ne, shine an yi adalci, amma in ba yi haka ba, ba a yi adalci ba, gaskiyar magana kenan.
To amma ba ka gani shi Alhassan su Gurmaɗa ba ma wannan hukuncin suke magana ba na sati na wata 2 da tare 200,000? A'a, nasu suna magana ne ma su shekara ɗaya ba za a ƙara ba Alhassan dambe ba.
To in ba Alasan dambe ba shekara ɗaya, sai da za a yi Alasan an yi sai Alasan ya daina cin abinci. Alasan yana da masoya, kuma wallahi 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 baka bani bashi rantsuwa ba, idan suka kuskura suka rasa Alasan, wallahi kafin a samu wani wanda zai mai gurbin shi. Kai, bari mu faɗa maka, kan Gurma da babu wanda bai tsoron Alasan. Yanzu wannan duk wannan abin da ake, bari mu faɗa maka, akan damben sarauta ne. Ba a sanya damben sarauta. Wallahi ba a sanya damben sarauta. Inda ana sanya damben sarauta, a ɗaɗɗe ƙungiya ta taɓa yin hukuncin da ya wuce 100,000?
Haka ne.
Duk da haka an ce mun tsananta, amma wai 250,000 da wata 2.
To, kana ganin. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, ya kuma haka yau ma muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Wannan shiri shiri ne wanda yakan ba da dama na faɗin albarkacin baki, babu zagi, babu cin mutuncin wani. A wannan rana za mu tattauna da shugaban Jamawa na ƙasa baki ɗaya, Alhaji Baba Gambo na 'Yan Kuzu, domin mu ji wato wannan shiri, dalilin da ya sa yake neman mu a wannan shiri domin faɗin ra'ayinsa. A wannan rana, kamar yadda kuka sani dai, rana ce ta Ladi wanda ya yi daidai da 14 ga watan shida na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2026. Kuma wannan shiri shiri ne wanda yakan kawo dukkan al'amari na wasan damben gargajiya. To muna neman Alhaji Baba Gambo na 'Yan Kuzu, shugaban Jamawa na ƙasa, domin mu ji da me yake tafi a wannan shiri. Domin lalubar mu a irin waɗannan shirye-shirye, za ku lalube mu a kafafenmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma TikTok, har ma da X wato Twitter kenan. To mun samu Baba Gambo na 'Yan Kuzu domin lalubarsa ta wayar tarho. Alhaji Baba Gambo na 'Yan Kuzu, barkanka da dare.
Alhaji Aliyu Muhammad ɗan jarida, barka da yau, barka da warhaka, barka da wannan lokaci.
To ya al'amura?
To wallahi alhamdulillah, ya iyali, ya aiki?
Alhamdulillah. Kamar yadda ka sani, wannan shiri shiri ne wanda yakan ba da dama na faɗin albarkacin baki, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Ga ka a wannan shiri, a wannan zaure kuma wanda muke tattauna da dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Fili naka, fage naka, me kake tafi tare da shi?
Eto da farko ina ma al'umman musulmi baki ɗaya barka da wannan lokaci, barka da warhaka, da fatan kowa da kowa ya yi ni lafiya, kuma ina sallama irin ta addinin musulunci. Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Suna?
Sunana Alhaji Muhammadu Baba Gambo na 'Yan Kuzo, chairman na Arewa Jamus Zalla na ƙasa baki ɗaya, kamar yadda kowa ya sani.
Me kake tafi da shi a wannan shiri?
To alhamdulillahi, Alhaji Aliyu Muhammad, ka san dai na kwana biyu da gani har jama'a ta.
Ba ka jin muryar kowa.
Haka ne.
To amma yau dole ne ta kama, kuma lokaci yayi wanda za mu yi magana.
Haka ne.
Ko da yake an ce muna katsalandan ko kuma muna yin kutse. To amma aka ce ɗan adam dole ya motsa.
Haka ne.
To da farko abin da ya sanya Aliyu Muhammad na neme ka akan wannan, domin a rayuwa da kake gani, hatta da shugabanci, in baka yin adalci to shugabanci al'umma kama ba za su so ka ba.
Haka ne.
So akwai wani abu da ya faru wanda tun a lokacin ya kamata in yi magana, amma na jira don na san cewa irin wannan ranar za ta zo. Kuma gashi Allah ya kawo mu wannan rana.
Haka ne.
A kwanakin baya, ɗan sati 2 da suka wuce, an yi dambe da Alasan, wanda Alasan ya yi laifi. Da ya laifi, sai aman na Gurma da Alhaji Yusuf ya kashi Ankari Uban Amira ya hito ya yi bayani, kafin kuma mai gidan dambe inda aka yi laifin na Aminu Ɗan Auta shi ma ya zo ya hito ya bayani, suka yanke ba a Alasan hukunci wanda ya saba da juna. Wannan ya ce ba za a ba shi dambe ba, shi Alhaji ya kashi Ankari chairman na Gurmada, sai an yi bayan shekara ɗaya. Sannan ƙungiyoyin dambe suka ce sun yanke mashi hukunci na wata 2 da tare 150,000. To ba mu magana ba domin mun san wannan ranar za ta zo.
Haka ne.
To sai gashi jiya an sake yin irin wannan. Wanda duk wanda ya ga laifin nan bayi da bambanci, laifi ɗaya ne da na Alasan da wanda Shagon Auren Tunga ya yi.
Haka ne.
To shine ya sanya zan yi magana in tambayi ƙungiyoyin dambe waɗanda suka yanke ma Shagon Auren Tunga hukunci. Ko da yake sun ce wai idan muka yi magana za su kai mu ƙara, to ba ƙara ba, duk inda za su kai su kai, domin gaskiya ɗaya ce, daga kinta sai ɓata. To ina so in tambaye su, shin tsakaninsu da Allah a wannan abin da suka yi sun yi adalci ma Alasan koko? Saboda babu yanda za a yi da Alasan da Shagon Auren Tunga sun yi irin laifi ɗaya. In ba kiyayya ba, in ba kiyayya ba ko akwai wata manufa, ku ba wannan wai sati ɗaya, sati ɗaya da tare 30,000 wai da banda kuɗin abinci. Shi kuma Alasan an yanke mai hukunci wai wata 2 da tare 250,000.
Haka ne.
Shin an yi adalci a nan koko? Tambayar da nake masu kenan na farko. Sannan na biyu, zan koma ga 'yan wasanmu. Kwanakin baya lokacin na ga sun yi taro, ba su gayyace mu ba, ba su faɗa mana ba, sun yi taro suna kowa da ya faɗi albarkacin bakin shi. Ka san ɗa ma za ka haihe shi ba kai ke da zuciyar shi ba, ba kai ke da halin shi ba.
Haka.
To kuma duk yaro wanda ke maka biyayya cikin ɗiyanka za ka fi son shi. A cikin yaran mu kaf akwai waɗanda mun san suna da biyayya kuma mun san ɗiya ne. In baka misali, wallahi Autan Ɗan Bunza ko ɗan sanyi na bai bar baya yanda Autan Ɗan Bunza ya bari ba, kuma ya nuna mamu shi ɗa ne. Don haka Autan Ɗan Bunza yana bin Jamus bashi, kuma sai Jamus ta biya shi.
Haka.
Akwai ɗan Alin Ɗan Shago. Akwai Dogon Dogon Sani wanda dambensu a birnin Kebbi yana ogere na kira shi na ce je wa mu. Don haka muka tsaya kai da fata da muka tabbatar da Allah ya anshi, muka roƙi Allah kuma Allah ya anshi roƙon mu, yaron nan ya nasara. To in dai da gaske suke tsakaninsu da Allah, duk da suna cewa arewa wai babu shugabanni, babu menene menene, to rashin biyayya su ya sanya haga wani lokaci sai mu ƙyale su, Aliyu. To amma na ji daɗin da na ga taron da suka yi, to yanzu ga ranar da za su neman ma kansu ‘yanci ta yi. In dai tsakaninsu da Allah suka ce suna so su haɗa kansu su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, tun daga shi Sarki Ali Kanin Bello har zuwa Kashi Ɗan Bici Ɗan Bishi ƙaramin su. To mu kiran da za mu yi gare su, an yi masu wulaƙanci a Sokoto, an yi masu a nan gurin a Kano an masu. To su nemi ‘yancin su, tunda an ce mu kada mu sa baki.
Kuma 'yancin nan da za a yi, ni dai a madadina da ni da sauran shugabanni na Arewa Jamus zalla na ƙasa baki ɗaya, muna kira gare su kar wanda ya sake ba Shagon Audun Tunga dambe. Ba dole sai sun yi dambe za su ci abinci ba, tunar gini tunar zane. Suna da uwayen gidan da wallahi wallahi ko su dambe ba, inda suna da biyayya za su kira kuma za a yi musu alheri.
Haka ne.
Kuma kai Aliyu shaida ne, ka sani.
Alhaji Baba Gambo na 'yan kuzu, wannan abin da Alhassan ya yi, Gurmaɗa sun ce ba shi ne na farko ba, ba shi ne na biyu ba, ba shi ne na uku ba, ba kuma shi ne na huɗu. Sun yi haƙuri a na farko, sun yi haƙuri a na biyu, sun yi haƙuri a na uku. Ba ka gani saboda an kai su bango ne har ya zama yanzu za su ce za su kaɗa wannan dokar da kuke gani ku a ganin ku kamar ta yi tsauri?
A'a, Aliyu Muhammad, bari mu faɗa maka, idan za mu faɗa ma kanmu gaskiya, kar ma mu kai ta nesa. An gama damben mota a Sokoto, ana damben mota a Sokoto. Akwai yaron Gurmaɗan da ya yi laifi irin na Alasan. Lokacin haɗaɗɗiyar ƙungiya tana yanke hukunci, aka yanke mashi hukunci. Ɗan Sokoto yana nan da rai yana ji. Suka ce a ɗaga ma yaron nan sai an gama damben mota. Da an ɗauki Arewa ba su da wayau. Mu a yi mana a hukunta namu, amma in nasu sun zo a hukunta su, sai su ce ba su yadda ba. Sai an kai ruwa rana. Har aka gama damben mota ɗin nan, yaron nan haka muka shiru muka ƙyale su, dan na san irin wannan ranar za ta zo. Sannan wannan wa yake da suna, wannan yaron ya laifi uku aka yi a Sokoto, Alamin yana nan da duk a gaban shi aka yi. Dukansu suka ki. Na ƙarshe ana wanda Masa'udu ya hito ya sanarwa, wanda Alhaji Tanko daraktan magina ya Umar sanya yaron nan ya je dambe domin a kada wannan doka ta tasiri.
To Alhaji Baba Gambo
Ce Alhassan ya yi ba su ɗaya ba su biyu ba, su so nawa suka yi?
Alhaji Baba Gambo na Yankuzu, wannan yaro Shagon Audun Tunga, laifin da kuke ganin yayi, ai ƙungiyoyi yanzu sun masa hukunci cewa sun ba shi tarar naira 30,000 da sati ɗaya, kuma ba za a ba shi kuɗin abinci ba. Wannan hukunci ne ku kuke gani bai muku ba, ko kuma me kuke so a yi?
Ai ni kamar yadda na faɗa maka, in dai yaran nan tsakaninsu da Allah da zuciya ɗaya suka yi taron su da suka yi na Kano cewa suna so su haɗa kansu ɗan wasan Arewa dan tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to su tsaya, ko dai a maida dokar a Alasan zuwa shi ma 30,000 da sati ɗaya ba kuɗin abinci, ko kuma a ɗauki na Audun ba Shagon Audun Tunga a maida irin na Alasan wata 2 da 250,000, domin duk laifin iri ɗaya ne. Shine an yi adalci. Idan kuma ba su yadda ba, suka je suka ba Shagon Audun Tunga, to duk wulakancin da suka gani a gidan dambe su suka ja maka, duk wulakancin da suka gani.
Baba Gambo na Yankuzu, baka gani na Alhassan za a iya cewa kamar yayi tsanani, domin shi ya daki wancan yaro har yaron ya suma, shi kuma wannan Shagon Audun Tunga bai sumar da shi ɗan zakalkala ba?
To dan Allah ya kare ɗan zakalkala ba a somar da shi ba, shi kenan sai a ce ba yi laifi ba. Allah ne kai fa kana gani, in ka ga bidiyo ɗin har riƙe shi ake yi, still yan dambe ma suna riƙe shi yana bi. Dan Allah bai bashi sa'a ba, Allah ya kare ɗan zakalkala, shi kenan sai a ce ba za a yi hukunci ba. Ku faɗa ma kanmu gaskiya, in mu tsaya mai adalci tsakani da Allah, mu tsaya in mutum ya yi a yi mashi tsakani da Allah, kar ke son kai. Da idan zan lissafa maka lalukan da Gurma da suke yi, laihukan da Gurma da suke muna sharewa, domin kudu ba ni maganar su, domin kudu ba su da yan dambe, iyakan dambe ya tsaya tsakanin Gurma da Jamus ne. To dole ne su yi dambe.
Alhaji Baba Gambo na Yankuzu, yanzu kenan in na fahimce ka, shi Shagon Audun Tunga, shi Alhassan kai, ko dai a dawo da shi hukunci ɗaya da na Shagon Audun Tunga, ko kuma shi ma Shagon Audun Tunga a ɗauki hukuncinsa a kai shi iri ɗaya da na Alhassan.
Tabbas haka ne, shine an yi adalci, amma in ba yi haka ba, ba a yi adalci ba, gaskiyar magana kenan.
To amma ba ka gani shi Alhassan su Gurmaɗa ba ma wannan hukuncin suke magana ba na sati na wata 2 da tarar 200,000? A'a, nasu suna magana ne ma su shekara ɗaya ba za a ƙara ba Alhassan dambe ba.
To in ba Alasan dambe ba shekara ɗaya, sai da za a yi Alasa an yi.
Sai Alhassan ya daina cin abinci? Alhassan yana da masoya. Kuma wallahi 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 baka bani bashi rantsuwa ba. Idan suka kuskura suka rasa Alhassan, wallahi kafin a samu wani wanda zai maye gurbin shi. Kai, bari mu faɗa maka, kan Gurmaɗa babu wanda bai tsoron Alhassan. Yanzu wannan duk wannan abin da ake, bari mu faɗa maka, akan damben sarauta ne. Ba a sanya damben sarauta. Wallahi ba a sanya damben sarauta. Inda ana sanya damben sarauta, a ɗaɗɗe ƙungiya ta taɓa yin hukuncin da ya wuce 100,000?
Haka ne.
Duk da haka an ce mun tsananta, amma wai 250,000 da wata 2.
Kana ganin, Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzu, wannan ba za a ce baraka ta barko a tsakanin ku ku ƙungiyoyin? Za a iya cewa to yanzu gashi ku Gurmaɗa sun yanke hukunci, ku kuma jama'a kuma kun fito kun ce ga naku, za a ga kamar baraka ta samu a tsakanin ku ƙungiyoyin kenan.
Wallahi wallahi babu baraka tsakaninmu da mu da Gurmaɗa. Iyaka baraka inda take tsakanin ƙungiyoyi, akwai son kai, son zuciya da son rai. Akwai waɗanda masu hannu, menene ne, waɗanda aka haifa da gwal kenan, su ne Gurmaɗa, su ne sun fi ƙarfin a hukunta su.
To amma baka gani wannan tsayawa tsayin dakar masu gidajen su ne, su shugabannin su kenan na Gurmaɗa, tsayin dakar da suka yi ne yasa ake ganin su haka?
A'a, ba haka ba ne ba. Yaran Gurmaɗa, bari in faɗa maka yau gaskiyar magana ita ce, yaran Gurmaɗa ba su fitowa. Mu mun san waɗanda ke tura yaran Jamawa da Kudawa su yi ma shugabanni, 'yan kallo da kuma mutane rashin kunya. Mun san su, ba wai ba mu san su ba. Amma Gurmaɗa suna da tarbiyya, ba su yadda a tura su su zagi iyayen gidansu. To mu kuma akasin haka a suka faɗa ba, babu irin magana da suka faɗa ba. Shine ne maka na ɗora ka akan mambali, na ce maka yaro za ka haife shi, cikin yaranka duk wanda ke maka biyayya shine za ka tsaye da shi. Har na baka misalin Autan Ɗan Banza da Dogon Dogon Sani da Ɗan Alin Ɗan Shago. Kaf in za ka kai, wallahi wallahi idan zan zanna in buɗe maka, wallahi akwai abu kaf yan damben mu ɗaya ne wanda ba mu yi ba. Wani ba yana da wasa mai zafi, za ka taimake shi, shi kanshi bai sani ba.
A gurguje, duba da lokaci, Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzu, wannan hukunci da aka yi wa Shagon Audun Tunga da hukuncin da aka yi wa Alasan, duka hukunci ne wanda duka sun aikata laifi. Kai ma ka yarda sun aikata laifi, ni ma na yarda sun aikata laifi. To amma ku yanzu burin ku ko kuma abin da kuke so, a dawo da hukuncin Alhassan ya zama iri ɗaya da na Shagon Audun Tunga, ko kuma Shagon Audun Tunga Eh, ko kuma Shagon Audun Tunga a dawo da hukuncin sa iri ɗaya da na Alhassan.
ana so a yi adalci. Alhassan. Kwarai, tabbas in aka yi haka an yi adalci, amma in ba a yi haka ba, ba a yi adalci ba. Don haka na faɗa maka ya rage ma 'yan damben nan yadda suka ce sun haɗa kansu, su neman ma kansu daraja.
To yanzu kenan na fahimce ka, Baba Gambo na 'yan Kuzu, yanzu kenan na fahimce ka ma dokar wannan hukuncin da Gurmaɗa suka yanke na wannan shekara ɗaya Aba Alasan dambe, ko a wajen ku kamar wato shan shayin ruwan zaman teburin mai shayi ne kawai suka yi.
Wannan kana su ne kawai. Kuma yau inda a ce su waɗannan sun akwai hira da sarki. Ya yi wasu maganganu masu ma'ana waɗanda na ji daɗin su.
Wane ne?
Masu gidajen damben nan ba su son juna, kamar Ali Zuma da aka ce za a taimaka mawa. Idan ka ba Ali Zuma, ɗan masu gidajen dambe sun bashi miliyan 10 ya je ya yi dambe, in sun ki barin yan damben su zo gidan, sun taimake shi ko sun ƙara kashe shi?
Haka.
Ai ba su taimake shi ba. In sun ba shi kuɗi, to su riƙa sakin yara suna zuwa gidan shi suna yin dambe. To amma mai ajo, amma yaran yan wasa da za ku zo su yi wasa, ko hana su zuwa. Kai, akwai da muka so mu tada gidan dambe Ali Zuma ya kasance gidan nan ya wallahi biya yan ƙungiyoyin nan amfani, saboda Ali Zuma shine ya fito da yin buge ka kwashe, rana ɗaya a sa mota, rana ɗaya ko da ta 500 ce.
To
Cikin minti 10 ɗan dambe ya ci mota ya tafiya.
yanzu Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzu, wannan dai shiri kamar yadda na gaya maka ana hukunci yanzu, duka hukuncin guda biyu an yi. Ku burin ku shine a dawo da hukuncin nan ɗaya, na Alasan ko a mai da shi na Shagon Audu ko kuma na Shagon Audu Tunga a mai da shi na Alasan.
Audu Tunga A kawo irin na Alasan. In za a ɗauki na Audu Tunga a dawo da Alasan.
Ko na Alasan. Yanzu idan Gurmaɗa suka ce ba su amince da wannan batu naka ba, ya kake kallon batun?
irin na Audu Tunga. A'a.
In sun gana ma su ce ba su yadda ba, amma in sun sai in dai za su tsaya tsakaninsu da Allah, a yi adalci, a yi adalci, iyakar magana kenan.
Idan yanzu ku idan yanzu idan
In sun ce ba su yadda ba, yadda shagon auren yanda suka ce kada a ba Alasan dambe, su ma kada mu ma kada mu ba shagon auren tun ga dambe, ya je ta dambe da gurma ɗan shi ko kuma kudawa.
Eh, dama abin da magana da nake so in ji ta fito daga bakinka kenan. Idan yanzu kamar yadda su suka ce ba za a ba wa shagon, ba za a ba Alasan dambe ba gurma da has bayan shekara ɗaya, kuma kun fadda wannan dokar ne cewa yaran ku ba za su ba shagon auren tunga dambe ba?
Nan har shekara ɗaya, in Alasan ya dawo, shi ma Audun Tunga ya dawo. A duk lokaci ɗaya suka yi laifin, ina ga sati ɗaya ne tsakani ko sati 2.
To haka ne. To baba Gambo ne
Amma in ya dawo da shi haka, ni tsakanina da ni da Alhaji ya kashi an kare da sauran shugabanni na gurma da muna da kyakkyawar fahimta. Za mu zauna mu diba mu gani, domin babu abin da fushi bai kawo lokacin da abu zai faru.
Haka ne.
Da Alhaji ya kashi
Na'urar wayanka tana yayyankewa.
Ok, na ce babu abin da zan yanka a wajen Alhaji ya kashi an kai. Alhaji ya kashi an kare, mun san yadda za mu warware matsalar mu.
Haka ne. To Alhaji Baba Gambo na 'yan kuzu, duba da lokaci na hararan mu. Minti ɗaya tal, me zaka kulle min da shi minti ɗaya?
Alhamdulillah, Alhaji Aliyu Muhammad, ni magana ɗaya nake so in yi a nan gurin ko. Don ina maimaitawa, wannan al'ada ita kaɗai ce ta rage mamu a arewa. Ita kaɗai ce. Ana ruwa, ana menene, ana iska, kullum ana damina, amma yanzu kaga ana yi. To ina roƙo don Allah don Annabi a ɗebe son kai, son zuciya da son rai masu gidajen dambe.
Wayanka na yayyankewa. Wayanka na yankewa buga mun. Kana da matsalar network.
Yanzu kana ji na?
Ina jin ka.
To iyakar abin da muke nema, 'yan dambe su haɗa kansu, su san ciwon kansu, su san darajar sana'a su, masu gidajen dambe su haɗa kansu, ya kasance sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, da 'yan kallo da 'yan dambe da makiɗa, ya kasance mun ɗaga al'adar nan ta yi gaba fiye da yadda ake zato. Iyakar gurin mu kenan.